Jin tsoron Allah, kamar yadda malamai suka bayyana, ba shine mutum ya ce ni ina tsoron Allah da baki ba. Jin tsoron Allah ya wuce nan. Jin tsoron Allah a taƙaice shine kiyaye dokokin Ubangiji. Kar ka yarda ka zama mai saɓon Allah, rashin tsoron Allah ne. Kar ka yarda ka zama mai sakaci da umarnin Allah. Allah ya ce ai kaza amma kana wasa da shi, wannan rashin tsoron Allah ne. Mai tsoron Allah shine wanda zaka same shi kullum yana ƙoƙarin bin abin da Allah ya ce, kullum yana ƙoƙarin nisantar abin da Allah ya hana. Wannan shine jin tsoron Allah na haƙiƙa. Amma dan ka shekara kana cewa ina jin tsoron Allah kuma kana aikata abin da kaga dama, ba gaskiya ba ne ba. Dan haka mu kiyaye dokokin Ubangiji a cikin dukkan mu'amalan mu, a cikin dukkan faɗi tashin mu. Wannan shine jin tsoron Allah da Allah yake kiran mu zuwa gare shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa masu jin tsoronsa.